Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 28 na marubuciya Ummi Khairat. A dan dole ya takura ta sai da ta shiga ɗakin hutu, sannan ya ci abincinsa ya ƙoshi. A ranar jami'ai suka zo suka tafi da Emeka, abin ya tashi hankalin su kawu kenan da suke, domin su suke sa shi komai, sun san kuma duk abin da yake faruwa a kamfanin. Abin da ya faru kuwa shine Alhaji Haladu ya kawo shawarar jinkirta saka waɗannan takardun na kamfani na mallakar kamfani jabu da za su yi. Sai da suka gama shawarar sawa ba don komai ba domin wani ɗan leƙen asirinsu da ya sanar da su yadda Saraki da ita Kisna ɗin ke bin diddigin kowace takarda kafin ta yi signing. To sai suka zo da idea ɗin sa ta a cikin tashin hankali ta yadda za su samu damar saka mata takardun har ta sa hannu a kansu ba tare da ta sani ba. Sai ga shi kuma kwaɓarsu ta yi ruwa, domin kuwa an daƙume Emeka. Wai kana nufin yanzu har yanzu baka samu shawo kanta ba ne? Anya tafiya ta za ta yi ɗaya da kai kuwa, alhalin baka iya komai ba sai shashanci. To wallahi ka buɗe kunnenka ka ji ni kamar yadda na faɗa maka a baya. In ka kasa yin nasara zan sako wanda zai iya cikin plan ɗin nan, sakarai kawai. Duk don wa nake wannan faɗan in ba don ku ba? Na ga in abin nan ya faɗa kai daɗi biyu za ka ji, to kar ka mai da hankali ka ji. Cikin ɗan ɓacin ran sunayen da ta kira shi da su ya fara magana yana ɓata fuska. Haba mana Momi, wai ke kullum ba kya appreciating ɗin abubuwan da nake, sai dai ki ta kushe ni. Sarai kin san wannan yarinyar ba kanwar lasa ba ce, a waye take, haka kuma tana da wayonta fiye da yadda kuke zato. Ku dai a tunaninku a tashi ɗaya za ta yadda ta amince min ne bayan ta san ni ɗanki ne? Banda haka kuma ga manyan yaran da ke son ta, kowa ƙoƙarinsa ya ga ya same ta, balle ni da take min kallo kamar na wani ɗan aikin gidansu. Tun fa da na ce mata ina son ta, ko kallo na ba ta yi ba. Yanzu in ta gani kamar ba ta san Allah ya yi ruwana ba haka take nunawa. Amma tun da na ce miki za mu yi nasara, ki jira ki gani mana, ai ni na san me nake yi. Ta yadda da maganganun ɗan nata don dukkansu a kan daidai suke, ita kanta ta san da hakan, sai dai ba ta san me ya hau kanta ba lokacin da take tunani kawai. Daga ya ce yana son ta za ta yarda, ko da yake ƙiyayyar Kisna ce da ta yi mata yawa ta rufe mata ido da ƙwaƙwalwa tare ta kasa tuno hakan. Buɗar baki ta yi ta ce, haka ne, maganar ka na kan hanya, sai dai don Allah ka ƙoƙarta ka bi duk wata hanya da ka san za ka iya siye zuciyarta har ka rinjayo mana ita da sauri, don ka san na tsani jira kuma ba na son mu ja abin da nisa don kar Baba Mai Gado ya gano mu. Ka dai san yadda yake son yarinyar nan. Insha Allahu Momi, za ki gani, za ki yarda da ni kuma na gaya miki zan yi duka iya ƙoƙarina. Cikin tashin hankali yake ta kai kawo cikin ɗakin, gaban rigar jikinsa gaba ɗaya ya jiƙe da gumi. Kallo ɗaya za ka masa ka san tashin hankalin da yake ciki ya kai maƙura. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ya sa ya dakata da zirga-zirgar da yake yi cikin zuba wa ƙofar idanu kamar zai ɗauke ta da ido. So yake kawai ya ga wanda zai shigo ɗin tare da fatan Allah ya sa wanda yake jira ne. Da sauri ya ƙarasa ya riƙo gefen rigar Alhaji Haladu don baya jin zai iya jira har ya ƙaraso gare shi. Ko batun gaisuwa babu. Kawu ya fara mayar da tashin hankalin da yake ciki wa mutum ɗaya da ya yarda da shi Kuma wanda ya zama kamar sanadin faɗawarsa rami da yake ciki yanzu. Alhaji Haladu, ka ga dai yadda abin nan ya juya, gaba ɗaya hankalina a tashe yake, tsorona Allah tsorona kar yaron nan ya ambaci sunana, don wallahi in haka ya faru ƙarshena ne ya zo, don na tabbata yarinyar can ba za ta ƙyale ni ba. Dama na daɗe ina ganin alamun kamar zargina take yi, ka faɗa min yadda zan yi yanzu. Zaunar da kawu Alhaji Haladu ya yi kafin ya bi shi ya zauna kusa da shi, yana riƙo hannun kawun ganin yadda ko'ina na jikinsa ke rawa. Haba Sama'ila, kar ka ba da ni mana, ka manta duk barazanar da muka yi wa yaron nan tun kafin mu ba shi aikin nan, ta ya kake tunanin zai yi saurin manta irin barazanar da muka masa har ya ambaci sunanka, balle ma muna da hanyar kuɓutar da kanmu. Ka ga yaron nan fa mun san ba tun yau ba yake cuta a kamfanin nan, ya sace kaya da kala-kala kuma yana fitar da sirrin kamfanin da yake. Tunda kana cikin manyan kamfanin, me yasa ba za mu bankaɗo wancan laifukan mu manna a matsayin dalilin da ya yi wannan aikin ba? Ka ga ta haka ai ba ta yadda za a yi ma a tambaya a balle har sunanka ya fito. Wata irin runguma kawu ya wa Alhaji Haladu cikin murnar mafitar da ya kawo masa cikin sauƙi kafin ya sake shi. Ya ce, na yadda gaskiya Alhaji, kai ma kai ba ƙaramin ƙwaro ba ne. A sauƙaƙe cikin mintuna ƙalilan ka ba da mafitar da ni kaina bai kawo min ba saboda ruɗewa. Amma gaskiya na gode sosai, kuma a goben nan zan tabbatar da na fallasa shi sosai don muna da duk shaida a hannu wanda muka firgita shi dama ya karɓi aikin nan. Shashashan yaro ashe za ta. Ya ƙarashe maganar yana fashewa da dariya. Alhaji Haladu na taya shi kamar wasu sakakai marasa aikin yi. Sai da suka yi mai isar su kafin saurara. Kawu ya dubi Alhaji Haladu ya ce, ita yarinyar fa, ta wace hanya kake tunanin za mu ɓullo mata yanzu? Don fa alƙawari ne na yi wa kaina dole in mallaki dukiyar nan ko ta halin ƙaƙa, kuma ko abin da ya faru ɗazu bai sa na ji ko ɗar a ƙudurina ba. Asali ma tsorona shi ne maganar ta fita in kasa samun cikar burina. Karan sigari Alhaji Haladu ya zaro daga aljihun gaban rigarsa ya kunna da letar da yake yawo da ita a aljihu. Sai da ya zuƙa ya fesar kafin ya ba wa kawu amsa. Haba Sama'ila, kai ma da sai daga baya ka wahaltawa dukiyar, kana ganin sai ka same ta ta kowace hanya, balle ni da tare da mu aka gina komai, ko ma na ce mu muka kai dukiyar matakin da take kai yau. A wannan tafiya ba gudu ba ja da baya Sama'ila, har sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi kawai. Yanzu abin da nake so da kai shi ne ka san ta yadda duk za ka yi ya zamana duk wani kuɗin kwangilar da za a karɓa nan gaba a K&S Construction ya shigo akawun ɗinmu. Za mu buɗe akawun huɗu ne in case, daga na kamfani zuwa wancan ɗayan, haka za mu yi transfer har sai ya kai ga akawun ɗin ƙarshe. A yanzu na san sai ta fi mai da hankali a kan wannan da aka samu matsala. Ka ga kafin ta farga mu kuma mun mata illa a nan. Ko banza na samu kuɗin shan sigari, kai kuma ka samu na fafa wa abokanka, haka ne? Nan ma wata dariyar suka kuma yi har ta ishe su kafin suka ƙarasa ƙulle-ƙullen da suka rabu. Alhaji Haladu ya fara fita daga guest house ɗin kafin kawu ya fita shi ma cikin ɓadda kama, duk don kar a gane suna da alaƙa, balle har a dasa mata ayar tambaya. Ya ce, Harun kenan, kana tunanin zan yafe abin da yarinyar nan ta yi min ne? To wallahi in haka kake tunani tun wuri ka daina, don ba haƙura zan yi ba.
Ya zama dole in ɗau fansa don ba za ta ci banza ba. Shi ya sa ma ban faɗa maka ba sai da na gama duk shirye-shiryena, don na san ba za ka taɓa goya min baya ba. Yanzu haka ina gaya maka akwai wani guy da ta sa police suka harba a ƙafa aka kuma rufe shi don kawai ya bugar da ita a kulob, alhalin ita ta fara marinsa saboda ya taɓa ta. Ina faɗa maka man a nemo min shi mu haɗa kai, fansa ce za mu ɗauka na wulaƙanta ta. Sai mun yi mata wulaƙanci wulaƙanci na matuƙar ƙarshe. Ya yi kwafa kamar me wanda aka kira da Harun ya yi shiru yana kallon abokinsa kafin ya saki murmushi. Ya ce, ina goyon bayan ka abokina, yadda ta ci muku mutunci dama ai ba ta cancanci yafiya ba, don haka ba zan hana ka ba sai ma taimako da zan maka. Dariya Abid ya fashe da ita jin abokinsa na goyon bayan shi, suka cafke suka ci gaba da hirarsu. Yau ma suna K&S Drinks ne suka nufa maimakon K&S Furnitures kamar yadda su kawu suka yi hasashe, don ba ta jin za ta iya tafiya ta bar wajen nan a yadda yake. Sai dai maimakon su zauna duka su biyu sai ya ajiye tashi ya tafi construction company ɗin. Cikin zuwan da suka yi tare ya fahimci yadda wajen yake tafiya, sai dai abin da ba a rasa ba. Cikin farin ciki kawu ya ƙaraso cike da jin daɗin zai gabatar da aikinsa hankali kwance, sai dai lokaci ɗaya fara'an nan ta ɓace ɓat lokacin da ya ido biyu da Saraki zaune a kan kujerarsa cikin ofis ɗin Kisna. Bai samu zarafin cewa komai ba ya ga Sarakin ya miƙe, don lokacin suke da meeting da wani kamfanin da za su ba su kwangila. Cikin ɓacin rai kawu ya juya gida don ji ya yi sam ba ma zai iya zama a cikin kamfanin ba. Cikin kwanciyar hankali aka gama meeting ɗin, komai ya tafi daidai. Sai dai a maimakon Saraki ya bari a saka rabin kuɗin aikin da aka yi da za su biya cikin akawun ɗin banki, sai ya bayar da na Kisna. Don haka kawai yake jin wani abu yana faruwa. Nan da nan haka ya ɗau wannan matakin wajen daƙile ko ma me ke shirin afkuwa. Tana zaune tana cikin aikinta a ofis ta ji ƙarar shigowar alert wayarta. Ajiye aikin ta yi ta dawo ta jawo wayar, mamaki ne ya cika ta ganin uwar kuɗin da ya shigo cikin akawun ɗinta. Ko da ta duba sunan sai ta ga sunan kamfanin da suke batun karɓar kwangilar wajensu ne. Kenan hakan na nufin an daidaita shi ne suka yafe min ko me? Eh, haka ne ma. To amma me zai sa a saka kuɗin a cikin akawun ɗinta bayan akwai na kamfani? Shiru ta yi tana jujjuya lamarin cikin ranta, sai dai ganin ta kasa ganewa sai ta ajiye shi a gefe don ta san dole Saraki zai mata bayani. Tuno da sunansa ya sa ta kalli wajen zamansa cike da kewarsa, tana tuno yadda suke wuni tare. Ta yi ta masa surutu ya ƙi kula ta, in ma ta dame shi ya haɗe rai shi kenan ya kashe bakin maganar, sai ta shiga taitayinta. Tuni yadda ta rungume shi da yadda ya yi reacting sai kawai ta tuntsire da dariya bayan ta tuno abin ita kaɗai kamar wacce ciwon hauka ya kama, kafin ta yi shiru ta ci gaba da aikinta tana sakin murmushi kamar zararriya. Hankali kwance ta ci gaba da ayyukanta tana mai jin farin ciki a cikin ranta. Can ɓangaren Saraki shi ma aikin ya ci gaba da dubawa yana tabbatar da kasancewar komai a muhallinsa. Kawu kuwa da baƙin ciki ya cika wa rai yana komawa gida. Lambar Alhaji Haladu ya kira yake gaya mai abin da ya faru. Shi ma sosai ransa ya ɓaci ganin yadda yarinya ƙarama take neman wahalar da su tun bari ma shigowar wannan ɗan iskan yaron cikin rayuwarta.
Kamar an ƙara mata ƙwarin gwiwa ne. Nazari ya zauna yana yi don neman hanyar ɓullo musu tsawon lokacin kafin ya saki dariyar farin cikin samun wani mafita. Da sauri ya ɗau wayarsa ya shiga kiran kawu da ringin ɗaya ta yi ya ɗauka kamar dama jira yake. To 'yan'uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.